Mana ga 'yan uwa masu girma ma kuma wato ainihin suna neman wai majalisa ta ba su izini, wai majalisa ta amince musu su shiga wannan yaƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu ce inna lillahi. Tsakanin Najeriya da Nijar, waɗanda suka ƙirƙiro yaƙin kidnapping, kidnapping yaƙi na ko ba yaƙi wani? To waɗanda suka ƙirƙiro wannan yaƙin su ne suke so su ƙirƙiro wannan yaƙin na yanzu. Waɗanda suka ƙirƙiri kashe musulmi sama da 1000 a Zaria shekara ta 2015, to su ne suke so su ƙirƙiro wannan yaƙin. Saboda haka ya kai ɗan uwa musulmi, sawa'un a Najeriya kake ko a Nijar, ko ka fito fili ba rufa-rufa, ka faɗa musu, ka faɗa a duk inda za ka iya faɗa, a bainar jama'a ka faɗa, a kasuwa ka faɗa, a social media ka faɗa, in ka iya rubutu ka rubuta cewa ba mu yarda ba, ba mu amince ba. Yaƙar Nijar to yaƙar mu ne, Nijar 'yan uwanmu ne, saboda haka ba mu yarda ba. Duk wanda zai yaƙi da Nijar to da mu zai yaƙi, ya sani cewa da mu zai yaƙi. Saboda haka Nijar mu da su ba wai kawai a ce wai 'yan uwan juna ba ne, ka gane, mu da su Hassan da Husaini ne. Hassan da Husaini tagwaye kenan ko? To mu haka muke mu da Nijar. Kuma ma in ka bi tarihi za ka gane cewa su Nijar su ne Hassan, mu ne Husaini, ko ba haka ba? Saboda haka kai Husaini sai ka zura ido a yaƙi Hassan ɗinka, to wanda ya yaƙi Hassan ɗinka to kai ma yana tafi zai yaƙe ka. Muna fata duk wanda suke da hannu a jangolo wannan yaƙi, to Allah ka ƙirƙiro musu yaƙi a cikin kawo kansu. Duk wanda suke ƙoƙarin su jangolo wannan yaƙin, wato Allah ka jangolo musu yaƙi a gidaddajinsu. Duk wanda suke ƙoƙarin jangolo wannan yaƙin, Allah ka jangolo musu yaƙi a gwamnatocinsu. Allah kada ka basu su zauna lafiya. Allah ka rusa su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka yi rugu da su, Allah ka yi kace-kace da su. To a ƙarshe, ɗan uwa masu girma, kamar yadda na faɗa.